رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل عملنا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ƙaddara haɗuwarmu a wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin Arba'un Nawawiyya tare da sharhin Jami'ul Ulum wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami'ul Kalim. Littafai na manyan-manyan malamai guda biyu, Sheikh Ibn Zakariya Yahya Ibn Sharf An-Nawawi da Sheikh Ibn Rajab Al-Hanbali, Allah subhanahu wa ta'ala ya rahamce su, Allah ya gafarta musu. Yau muna yini na 28 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da yini na 11 ga watan 12 miladiya shekara 2023. Kuma wannan shine majalisi na 58 cikin jerin majalisai da muke gabatar da karatu wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wajen karantawa daidai da fassarawa daidai da aiki da abin da muka sani. Insha Allah za mu tashi farkon hadisi na 45, inda malam, Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta mai, ya ce: الحديث الخامس والأربعون, hadisi na 45. عن جابر رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم عام الفتح وهو بمكة يقول: إن الله عز وجل ورسوله حرم بيع الخمر والميتة والخنزير والأصنام. فقيل: يا رسول الله، أرأيت شحوم الميتة؟ فإنه يطلى بها السفن ويدهن بها الجلود ويستصبح بها الناس. قال: لا، هو حرام. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك: قاتل الله اليهود، إن الله حرم عليهم الشحوم فأجملوها ثم باعوها فأكلوا ثمنها. خرجه البخاري ومسلم. حديثنا 45، حديث جابر، الله ya ƙara masa yarda, ya ce lalle ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam amal fathi, shekarar da aka buɗe garin Makka. Wa huwa bi Makka, manzo Allah yana cikin Makkan ma ya ji manzo Allah yana faɗan wa'annan kalmomi. Ya ce manzo Allah ya ce: inna Allah azza wa jalla wa rasulahu, lalle Allah mai buwaya da ɗaukaka da shi da ma'aikinsa, Allah ya haramta, ma'aikinsa ya yi bayani, harrama bai alkhamri, haramta sai da giya. Allah ya haramta a sai da giya, wal maitata, da mushe, wal khinzira, da alade, wal asnama, da gumakai. Allah ya haramta a yi kasuwancinsu. Haramun ne mutum ya kasuwancin giya, haramun ne mutum ya sai da mushe, abin da ya yi gawa ya mutu, haramun ne mutum ya sai da alade, haramun ne mutum ya sai da gumki. Faƙila, da manzon Allah ya gai haka, sai suka tambayi manzon Allah. Wani mai tambaya ya tambaya ce: ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, tambaya, a ra'aita shuhumal maitati, ya kitsan gawa yake, dabbar da ta yi mushe, ya kitsanta idan aka ɗauka za a iya amfani da shi? Sabida fa innahu yutla biha sufun, ana shafawa jiragen ruwa in suka yi jirgin ruwa, in suka suna shafawa katakayyansu ko ababen haɗa jirgin, suna amfani da wannan man. Sannan kuma haka suna shafawa fatu, ana yin shafa mai, ana shafa shi. Sannan kuma bayan haka ana maida shi mai da ake amfani da shi wajen wuta balbal, wannan a ci balbal, ana fitila domin a sa shi a kunna wuta a rinka haskawa. Ƙala la, manzon Allah ya ce: a'a, huwa haram, shi dai abin da nake muku bayani haramun ne. Summa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda zalika, daga nan ne sai manzon Allah ya ce: qatalallahu al-yahuda, Allah ya tsine ma Yahudawa. Inna Allah harrama alaihim ash-shuhuma fa Fa ajmaluhu summa ba'u. Haka Allah da ya hana musu amfani sai da kitsen, sai suka gyara shi, suka mai kwalliya, sai suka je suka saida. Fa akalu samanahu, sai kuma su ci dukiyar. Idan Allah ya haramta musu abu, sai su yi dubaru irin nasu da suke tamanin dubara ne, su je su saida, sai su yi amfani da kuɗin cikin amfanin su na yau da kullum. Manzo Allah ce dalilin haka Allah ya tsine musu albarka. Wani hadisi Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Ya zo ne daga hanyar Yazid ibn Abi Habib, daga Ata, daga Jabir. Akwai ruwayoyi waɗanda suke kama da irin wannan ruwayar da muka ambata. Kamar wata ruwayar wadda ita ma Imam Bukhari da Muslim sun fitar da ita. Ruwaya ta Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda da shi da mahaifinsa. Ya ce a zamanin Umar, balaga Umar anna rajulan ba'a khamran. Umar lokacin shi ya samu labarin wani mutum ya sai da giya. Umar ya ji labari ga wani can ya sai da giya, faƙala, sai Umar ya ce qatalahu Allah, Allah ya tsine mai albarka. Alam ya alam, shin bai sani ba, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qatalallahu al-yahuda, Allah ya tsine ma Yahudawa, hurrimat alaihim ash-shuhuma fajammaluha faba'uha, wa fi riwaya fa akalu thamana athmanaha. Umar ya ce bai ji ba inda manzo Allah ya tsine ma Yahudawa da Allah ya hana musu kitse na dabba, mushen dabba ko kitse, cin kitse, sai suka rinka tatse kitsen, sai su maida shi mai. In suka maida shi mai kuma su je su saida a kasuwanni. Su tunda haramun ne, wa'ansu ba haramun ba ne ba. Wasu Allah ya ce qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin illa ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinzir. Su a lokacin Yahudawa, Allah subhanahu wata'ala ya haramta musu hatta cin kitse. To sai su ɗauki kitsen nan, sai su je su dafa shi ko su maida shi mai wani idai, su maida shi wani kala. Daga nan kuma su je su rinka saidawa a kasuwanni, suna saida ma wa'ansu, suna amfani da dukiya. Da suka yi aikata hakan, sai Allah ya tsine musu albarka. Haka Imam Abu Dawud, Allah ya rahamce shi, ya fitar da wani hadisi har ila yau na hadisin Abbas daga Annabi sallallahu alaihi wasallam makamancin haka. Sai dai a cikin shi akwai ƙari na wata kalma wadda babu a wancan na Abdullahi ibn Abbas. Shine wa inna Allah idza harrama akla shay'in, Allah idan ya haramta cin wani abu, harrama alaihim thamana. Idan Allah ya hana ku wani abu, ya haramta muku wani abu, to ko kuɗin shi idan aka saida abun, to kuɗin shi ma haramun ne. In abu haramun ne Allah ya haramta shi, to haka kuɗin da za a je a saida shi, a cefanar da shi abin nan, shi ma kuɗin haramun ne. A wata ruwaya ta Ibn Abi Shayba, lafazin shi shine inna Allah idza harrama shay'an harrama thamanahu. Lalle Allah idan ya haramta wani abu, to yana haramta kuɗin da aka cefanar da shi. Imam Bukhari da Muslim sun fitar da wani hadisi mai kama da wanda muka karanta, amma na Abu Huraira. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qatala Allahu al-yahuda hurrimat alaihim ash-shuhuma faba'uha wa akalu thamanaha. Haka Ummul mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yarda, take cewa lamma unzilatil ayat min akhir surati al-baqara, lokacin da aka sabkar da ayoyin nan da suke ƙarshen suratul baqara, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqtara'ahunna 'ala an-nasi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya karanta wa mutane, summa naha an tijarati fil khamr. Sai manzo Allah ya ce to haramun ne fa, Allah ya haramta giya, to haramun ne mutum ya je ya sai da giya, kasuwancin giya haramun. A riwaya ta lafazin Imam Muslim, hadisin Mu'mina Aisha, da aka saukar da ayoyi na riba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito zuwa ga masallaci, fa harrama tijarata fil khamr. Bayan yayi bayanin Allah ya haramta riba, kuma a hadisi sai manzon Allah yayi bayanin Allah ya haramta kasuwancin giya. Ko ka yi dakon giya a biya ka, ko ka ba da gida a rinka sai da giya ana biyan ka, ko kuma ka sa motar ka ka rinka ɗaukan giya ana biyan ka, ko ka je ka kasa giya kana saidawa ana biyan ka. Kafin mu zo hadisi na gaba mu ga menene giya. So da yawa wasu za su fahimci giya shine kawai ruwan nan na cikin kwalba da ake sha shine giya. Wanda hatta akwai ƙwayoyi da ake amfani da su wanda in mun zo mun gani za mu ga cewa su ma giya ne. Kuma duk maganar nan da muke su ma suna shiga ciki. Imam Muslim ya fitar da wani hadisi, in muka dawo kan maganar da muke yi, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah harrama al-khamra, Allah ya haramta giya. Faman adrakathu hadhihi al-aya wa indahu minha shay fala yashrab wala yabi'. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ayoyin na innamal khamru wal maisir ta same shi, to haramun ne ya dan ya sha ko da dan tabawa ne. Sannan kuma haramun ne wanda take wajen shi wanda ya tanadi ya saida. Mutane daga nan ne fa Abu Sa'id al-Khudri ya ce fastaqbala an-nas bima kana indahu. Mutane sai suka rinka runguman tuluna, tulu tulu, suna fita da su fi tariqil Madina, bisa hanyar Madina, fasafakuha, suka rinka kwarara ta ƙasa. Suna jin ayar cewa manzo Allah ya shelanta, ana shelantawa jama'a cewa bayan ayoyin nan duk wanda ya samu labari to haramun ne ya sha giya, haramun ne ya saida. To tunda ba a saidawa, kaga ba maganar mutum ya aje ta a gida. Sai suka rinka fitowa suna zuzzub da tulunan nan, suna faffasa su a bisa layuka ko kuma hanyoyi na garin Madina. Haka Imam Muslim ɗin da har ila yau da muke bayani ya fitar da wani hadisi na Abdullahi ibn Abbas cewa wani mutum ne ya kawo wa manzo Allah sallama, ya kama manzo Allah kyauta ta giya. Ya zo da tsaraba na giya, bai da labari, bai da labari haramun. Kun san farkon al'amari da addini ya zo, ya iske mutane giyan nan kamar yadda ka san ruwa, yadda ka san kowane gida ana shan ruwa, to kowane gida kuma kowace shinkafa ko, to kowane gida haka ake shan giya, da tulu na ruwa da tulun giya. In ka ga dama ka je ka kwalhi na giya ka sha, in ka ga dama na ruwan za ka sha, haka suke. Addini da ya zo haka ya bar su da abunsu. Ana bin abu a hankali hankali har aka je inda aka saukar da aya. Bayan ma manzon Allah sallallahu alaihi, ku gani ba, yayi shekara 10 a garin Makka, bayan ya zo Madina ya yi shekara 8 tuka aka haramta giya. Aka bi abin a hankali hankali. Akwai wani malami da yake cewa ƙarƙashin aya ta cikin suratu Muhammad, masalul jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin. Aka ce min wa anharun min khamrin. Yace Allah subhanahu wata'ala cikin hikima da ya tashi yana kwaɗaitar da musulmai akan abin da za su samu a cikin aljanna, bai gushe ba yana kwaɗaitar da su da ababe kamar yadda dama Alkur'ani ya saba buga musu misali da abin da suke amfani da su yau da kullum. Sai da Allah ya nuna musu ya ce a aljanna ma fa akwai giya. Duk da suna ne kawai gare ta na giya, ba irin giya ba ce ba ta duniya, amma aka ambato musu sunan dan yadda suka auri giya, yadda yake nuna maka yadda suka san giya. Ya ce musu to a aljanna akwai kogi ko ƙorama na giya. Kaga wanda giyan nan ya ɗauke ta kamar ruwa, ya ji akwai giya, kafin a zo a fayyace mai ga giyar, kafin haramci ne ya zo, zai tabbata aljanna an yi tanadin kayan daɗi. Sai aka ce to giyar fa ba irin kuma giya ba ta duniya, giya ce wadda ba ta bugawa, ba ta da wari.
Min khamrin ladhatin lisharibin. Ba kana sha ba kana ɓata rai. Yanzu giya ta duniya, giyar da ta yi kaifi, ta yi tada ma hankali da firgitar da hankalinka daga wuya, za ka ga ta yi tsada. Wanda za ka sha ta kaji kamar ruwa ka sha, wannan ta yara ce, ta kankana ce, kankanan kwaye. To amma giya ta aljanna, Allah ce daɗi gare ta wajen sha, daɗi gare ta. Wannan bawan Allah ya zo ya ba manzon Allah sallallahu alaihi, ya kama manzon Allah giya. Faqala lahu rasulullah sallallahu alaihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce mai: hal alimta anna Allah qad harramaha? Baka sani ba Allah ya haramta ta? Labari bai jima ba Allah ya haramta ta? Qala Allah, ya ce wallahi ban da wannan labari. Kaga bai sani ba, bai sani ba Allah ya haramta ta. Dan haka ne ya zo da ita gaban manzon Allah. Shikenan sai ya ɗauki kayan shi baya baya. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce: ina za ka? Ina za ka? Miye na ka ba da tulun an yi baya da shi? Qala amartuhu bi bai'iha. Na umarci yaro na wanda ya kawo wannan ya je ya saida ta, tunda dai haramun ce a sha. Faqala, sai manzon Allah ya ce: innal ladhi harrama shurbaha harrama bai'aha. Wanda ya haramta shanta kuma ya haramta tare, ya haramta saida ta. Allah ya haramta a shata kuma ya haramta a saida ta. Wannan bawan Allah, ka ji ƙarfin imani na mutanenmu na da. Idan musuluncin za a yi da gaske, musuluncin ake, ba irin musuluncin na yau ba, ana musulunci kuma ana wani abu daban. Bawan Allah na kaga yanzu ya shigo, yanzu ya ji bai ce ba bari in bari har a hankali. Fa fataha mizada, sai ya buɗe wannan tulu nashi. Da ya buɗe shi, ya buɗe murhin, hatta zahaba ma fiha. Haka ya rinka kwarkwada ta a ƙasa, yana bulala ta a ƙasa, har sai da komi da komi ya tafi na cikin wannan tulu. Wannan shine imani. Rabuwa da abin da Allah ya haramta bai da amfani. A yin muka yi ɗan tsayawa na ɗaukan darasi, shine mu ɗauka ƙa'ida ce: duk abin da ka ji Allah ya haramta ma, to baka bai da amfani, ba riba ne a ciki. Allah baya haramta mana wani abu sai abin da ya zama ba riba a cikin shi. In kuma mutum ya je ya aikata shi, wallahi asara ne yake kama kan, zai kama kan shi bala'i ne. Alhasil, idan abin da za mu iya fita da shi ƙarƙashin waɗannan hadisai masu ruwayoyi daban-daban waɗanda suke da alaƙa da juna, suna cewa duk abin da Allah ya haramta a yi amfani da shi, to Allah yana haramta saida shi, kuma yana haramta cin dukiyar da aka fannatar da shi, kamar yadda muka gani a cikin wasu ruwayoyi. An haramta maka ka sha, wani baya shan taba, ya da haramun ne taba, amma yana sai da taba. Haka samu wani ya sani taba haramun ce, amma kuma yana saidawa. Gidan shi ma taba yake ciyar da su da kuɗin taba, da kuɗin taba. Wanda da zai ga yaron shi yana shan taba, wala ka gan shi yana tada shi ke wuya, kuma alhali shi ita ce cikin kasuwar shi. To babu alkhairi a ciki. Inna Allaha idza harrama shay'an harrama thamana. Allah idan ya haramta wani al'amari, to yana haramta kuma cin kuɗin da aka ce fanar da wannan al'amari. Wannan abun, kalman nan, kamar yadda muka ganta a baya, kalma ce amma jami'a, kalma ce da ta haɗa komi. Duk abin da kaga Allah ya haramta, to Allah ya haramta kuma in dai an haramta a yi amfani da shi, to an haramta kuma a cefanar da shi, a ci kuɗin shi. Sai dai ka san a ƙa'ida ta addinin musulunci akwai wani abu da ake cewa darura. Abu ne wanda haramun ne, amma buƙatar ɗan adam sai ta kai shi zuwa ga wannan abun, ya zama ba yadda zai iya. Wani shi ake cewa darura, wadda kuma malamai abin da suke ta ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Idan darura ta gilmo, to ana amfani da darurar yanayin yadda ta kawo kanta, ka a wuce gona da iri. Misali, mutum Allah ya haramta, ya halatta, ya haramta ma mutum cin mushe, kamar yadda muka gani. Haramun ne ka ci mushe. Sai kuka huta daji, abincinku ya ƙare, Ba abin da kuka samu, ku samu mushin na dabba. Sai aka ce to fa ba laifi, ku kwasa ku ci. Ku ci gwargwadon yadda zai tafiyar muku da yunwarku, sai ku tayi al'amarin. To tunda an baka daman cin, ya kace to shikenan, tunda ka cira sai ka ji akwai daɗi. Sai ka gasa da yawa, ka soya, ku soya, ku yi ta ci, ku yi ta ci. Bayan kun zo gari ma kuma haka yi ka aje soyen ka kai ta ci. Kuma ka san soyen mushi ba ka yi amfani da darura ba ala itariha ko fi itariha. Ba ka yi da amfani da darura ba gwargwadon yadda ta ba da, ka wuce gona da iri, to ka aikata sabo. Kenan wannan kalmomi ama jami'a tutarridu fi kulli ma kana al-maqsud min al-intifa'i bihi haraman. Tana nuna wa duk wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta maka shi, to amfani da shi ta ga wani ɓangare kuma shi ma zai iya zama haram. Wannan abin kuma kala biyu ne, kamar yadda Ibn Rajab ya ambato, ya ce kismani. Na farkon su ma kana lintifa'u bihi hasilan ma'a baqa'i ainihi. Abinda zaka iya amfani da shi kuma shi kin yana nan, baya salwantuwa. Akwai abin da zaka yi amfani da shi ya zama cewa ka cinye shi babu shi. Akwai abin da zaka yi amfani da shi amma yana nan. Kal asnam, kaman gumakai. Kaga Allah ya haramta a saida su. To ya za ka yi? Ya haramta a mai shirka. Kai baka shirka, amma sai ya zama sana'ar ka sassaka gumakai ne kana saida ma mutane. Menene amfani da ake gumakai? Shirka da Allah subhanahu wataala. Kuma a cikin laifuffuka gabaki ɗaya da aka saba wa Allah subhanahu wataala babu kamar shirka. Duk wani laifi da za a wa Allah subhanahu wataala a duniyar nan, da wanda aka wa Allah a baya da wanda ake wa Allah, babu kamar shirka. Dan haka nan zaka ga annabawan Allah subhanahu wataala gaba ɗaya suka haɗu wajen yaƙar wannan cuta wadda ita ce shirka, da karantar da mutane abin da zai gyara musu zuciyoyinsu ya hana su yin shirka, wanda shine tauhidi. Shi yasa kuma za ka gani a da can da yanzu ma malamai kullum abin da suke ƙoƙarin ɗora mutane shine su gyara tauhidinsu, su kiyaye shirka, saboda shirka ita ce muguwar laifi. Daga cikin saɓo babu kamar shirka. To a'zamul ma'asi alal itlaq, mafi girman zunubi, mafi girma daga ciki duk zunubin da za ka kawo, babu kamar shirka. Na taɓa jin wata ƙissa da wani malami yake ba da, irin malamai masu karantar da tauhidin nan. Yace wani malami ne yake yawan karantar da ɗaliban shi kitabut tauhid. Kitabut tauhid da an ƙare sai ya maimaita ya ce to za mu koma yau, Allah ya sa mu yi sabka ɗaya, yanzu za mu koma mu yi sabka ta biyu. Shikenan sai a koma, to a koma farkon littafi. Ka san abu in ana maimaita shi yau da kullum za ka an harrace. Yanzu bari ba ku ɗan ƙaramin misali. Irin masallatayya na ƙauye da sauran ma masallatayya a birni inda ba a da wayewa ba, irin birane waɗanda har yanzu ma da sauransu, za ka samu wasu masallatai huɗu ba ɗaya ake kullum. Shekara 20, shekara 40, huɗu ba ɗaya ce. Za ga wani zuwa yake irin zaman shamsun nan yake kawai haka ya zauna yana barci barci shi ma, amma ya harrace huɗu wannan. Daga sati sai sati yake sauraron ta, amma ya harrace. Me yasa ya sau harrace ta? Yawan maimaitawa da ake. Bil munasaba, yana daga cikin shawarwari da malaman harar Qur'ani suke badawa, wannan ƙa'idodi guda huɗu wanda yake sai ya harba. Ya zama abin da zaka ɗauka ya zama kaɗan ne, kuma ya zama kana yawan maimaita shi. Yawan maimaitawa yana sa abu ya zamna a cikin mutum. To kaga wannan wanda ya harrace huɗu wanda ake yawan maimaitawa kullum kullum kullum. To shi malamin nan kullum idan aka zo sai ya ce in aka ida tauhidi, kitabut tauhid, kuma sai a koma baya. Ai kitabut tauhid ba karantawa ba da ake so. Duk wani karatu na addini ba karatun ba ake so. Baka ji ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wailul liman alima summa la ya'mal. Wani ya tabbata ga wanda yayi ilimin ma baya aiki da ilimi.
Idan ilimin kai ilimin ba ka yi aiki da shi ba, ba shi ba ne ba. Ilimi ba yin ilimin ba ne ba abu mai mafi mahimmanci. Yana da mahimmanci tunda sai ka yi ilimin za ka san ilimin. Amma mafi mahimmanci shine aiki da ilimin naka. Ya karanta musu yana sai ya fahimci fa ɗalibai a fuskar su suna nuna sun ƙosa. Yawan maimaita wannan al'amarin ya sa cewa majalisin ya bar ba ya babu babu ba ya bar wanikinsu. Ya zama cewa yanzu ya ɗan fara fita daga ransu. Shi to bari ya gani littafin ne sun fahimci karatun ko kuma kawai maimaitawan ne suka ƙosa da shi. Shine da ya zo zai fara sai ya yi ɗan retar, ma'ana bai fito da gaugawa ba. Ya zo sai yake ce musu abin da ya sa ban fito da gaugawa wani abin mamaki ne. Ina wucewa na ga wani abun mamaki ake ban labari, aka ce wani ne ya zo ya aikata wani abu, aka sai aka ce dole zai fanshi kanshi, amma sai ya yi wani abu wanda yake da alama da sunan shi shirka. Misali a ce sai ya yanka kaza. Aka sa shi wai sai ya yanka kaza buƙatar shi ta biya. Aka yi ya ce ba yanda za a yi, aka ce ba yanda za a yi sai ya yanka wannan kaza. Suka ce ya yanka, ya ce ya yanka. Suka ce subhanallah. Mutane ba imani. Yanzu mutane akan duniya ba abin da ba za su yi ba. Shikenan ya ce to mu ci gaba da karatunmu na tauhidi. Gobe da ya dawo sai ya ce wasu kai ina ki labarin da na ba ku jiya? Ashe ban samo shi daidai ba. Ba haka ba ne ba, da na bincike abun wai ai da na koma hankali na wata na bincike abu, kun san me ya faru? Wannan mutumin da aka ce buƙatar shi ya ta biya ba fa yanka kaza ba aka ce ya yi ma gunki. Cewa aka yi sai ya kwana da mahaifiyarsa. Suka ce suna jira su ji ya ne sai ya kwana da mahaifiyarsa. Sai suka kama bakin subhanallah subhanallah. Eh to ina ga tauhidi yanzu ma bayan za mu koma. Ba ku fahimci komi ba daga cikin kitabun tauhid, kawai karata ne kuke. Idan har zunubi wanda bawa zai aikata haka za ku iya haɗa shi da wani wanda ya zama shirka ne ga Allah subhanahu wataala, akwai matsala. Yau da yawa daga cikin mutane idan za a ambata musu wannan abubuwan, kai baƙin zakara, jan zakara, za ka da yawa suna iya. Amma idan ka ce mai ya je ya tare da mahaifiyarsa ba zai iya ba. Ji yake wannan baƙin zakaran da yake yankawa bai kai wancan laifi, kuma ko kaɗan ba sa haɗu. Ba sa haɗuwa ko kaɗan. Wannan zakaran baƙi da kake zubdawa shaiɗanu, laifin shi ya yi ba ma haɗawa ko kaɗan da wancan laifi da kake aikata, za ka aikata. Kowane irin laifi, kowane iri laifi ne babba mutum ya aikata zina da wani ma balle a ce da mahaifiyarsa. Laifi ne babba. Amma kuma in aka zo ana maganar shirka, wannan ba komai ba ne ba. In ana magana kaga to wanda zai iya ɗaukan shirka a matsayin ƙaramin laifi kan wani zunubi, kaga ya rago har yanzu. Mu dawo kan misali da muke badawa, shine ma kana lintifa'u bihi hasilan ma'a baqa'i ainihi. Abinda zaka iya amfani da shi kuma ya zama cewa shi in zai iya gashi ne yana nan, kamar shirka, kamar al'asnam, wanda intifa ko manfa'atuha, fa inna manfa'ataha al-maqsuda minha ashirku billah. Amfani da ake gumi da gunki shine me? Shine me? Shirka ga Allah. To kaga ashe irin wannan haramun ne ka sai da gunki. Ka ɗauki gunki kana ji kana gani ka je ka sai da, haramun ne, tunda shi shirka ne za a je a yi ga Allah. To haka kuma za ka haɗa cikin wannan gidan, sai ka ɗauko ka sa dukkan wani abin da manfa'atahu muharrama, amfani da shi amfanin da ake da shi haramun ne. Kamar littafi na shirka, wani littafi da yake koya shirka na tsubbu, akwai littattafai na tsubbu, za ka takardu na tsubbu da sauransu, ko littafi na sihiri, ko littafan bid'a, wani littafi da yake koyar da bid'a, kamar littafi nan da ake saida ma mutane a Ramadan, a Ce kai rakawo'i kaza, wannan littattafai ne na biɗa, wannan haramun ne sai da shi. Kuma cin kuɗin wannan takarda haramun ce, ka buga shi kai photocopy haramun ne. Wadalal, da littattafai na ɓata, irin littattafai na falsafa wanda suke ɗauke da zagin Allah da sauransu, ko kuma carte mémoire ta waƙoƙi ko kaset na waƙoƙi, ko ya zama sana'ar ka shine tura waƙoƙi, ko kuma ya zama a'a, kai aikin ka shine ganga kake yi ka saida, ganga ko gitar kake yi ka saida, da makamantansu. Wa'annan abubuwan gabaki ɗaya haramun ne saida su, tunda haramun ne abin da ake yi da su, in haramun ne to saida su ma haramun ne. Ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Abi Umama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Abi Umama ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah ba'athani rahmatan wa hudan lil alamin. Allah ya aika ni domin tausayi da shiriya ga talikai. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya aika ni da in yi dugu-dugu da dukkan kayan shaiɗan, kayan kiɗe-kiɗe. Su ne almazamir wal katarat. Almazamir su ne albarabit wal ma'azif wal awsan. Dukkan kayan kiɗe-kiɗe da kayan wanda mai sunan shi da gumakai, allati kana tu'badu fil jahiliyya, wanda ake bautawa a jahiliyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya rantse ya ce, wa uqsimu, na rantse, bi rabbi, da Ubangiji na, aw wa aqsama rabbi bi izzatihi, ya ce Allah Ubangiji na rantse, Ubangiji na Allah ya rantse da buwayarsa cewa la yashrabu abdun min ibadi, ba wani bawa na, ko min abidi, ba wani bawa na da zai sha jur'atan min khamrin, yayi kurɓa guda ɗaya na giya, illa saqaituhu makanaha min hamimi jahannam, face sai na shayar da shi maimakon wannan kurbin da ka sha, Allah zai shayar da mutum daga zahi, ruwan zafi na jahannama. Wa aqsama rabbi bi izzatihi, sannan kuma haka Allah ya rantse da buwayarsa cewa la yada'aha abdun min abidi min makhafati, ba wani bawa da zai kishin giya don tsoron Allah subhanahu wata'ala, face Allah sai ya shayar da shi daga ruwa masu tsarki. Sai manzo Allah ya ce wala yahillu bai'uhunna, haramun ne a sai da ganga, haramun ne a sai da duk wani kayan kiɗe-kiɗe, kayan wake-wake haramun ne. Haramun ne a sai da gumakai, wala shara'uhunna, ko kuma a saye su haramun ne, wala ta'limuhunna, kuma haramun ne a koya ko a koyar. Kaje kana kai zama aikin ka shine koya ma mutane kiɗi, haramun ne koya kiɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tijaratu fihinna, ko kasuwanci, kai dillali ne ko mai dakon su ne ko direba ne mai safarar su daga can zuwa can, haramun ne. Wa asbaluhunna haramun. Manzo Allah ya ce kuɗin da aka samu a cikin su duka haramun ne. Akwai hadisai waɗanda sauransu isnadin suna da rauni waɗanda suke bayani irin wa'annan. Don haka kaga ashe malamai sun tafi akan cewa duk abin da kaga kuma Allah ya haramta, ya zama cewa amfanin shi za a iya amfani da shi kuma shikin abin yana nan, ba za a iya sarrafa shi zuwa ga wani abu ba. Misali, da za ka saida ma mutum gunki ya zama shi kuma babbaka shi zai da wuta, wannan yayi madalla da wannan cinikin. Kai ka saida mai a matsayin icce ne, amma inda wani zai gan shi ya ce gunkin shi ne. Kaga saniya, ai akwai masu bautawa saniya. Je malam ya ba mu labarin ko ya ce professor zai fito yana tafiya ya ga saniya ya sha burki da gudu ya je ya durƙusa ƙarƙashin ta yana gaida ta, ya ga Allah, ya nemo albarka. Kaga an yi professor jahili. To irin wannan saniya ke kai sai da ma wani ba dan ya je ya bauta mata ba, dan ya je ya yanka kayan shi ya yi farfesu, ya je ya ci kayansa. To kaga wannan ai baqaul ayn babu shi. Muna bayani akan abin da za a saida shi ya zama al-maqsud min wani misal shi baqa wani al-intifa'u minha ma'a baqa'i aini, amfanin yana nan kuma shi abun ma yana nan. To wannan abun haramun ne.
Haka da za a saida ma mutum carte mémoire da waƙa, shi kuma ya sani da waƙar amma baya da niyyar amfani da wannan waƙoƙin. Shi carte mémoire ɗin ne buƙatarsa. Wani amfani ko wani bai da alaƙa da wannan darasi. So da yawa carte mémoire, idan da za ka je ka siyo sabuwa wadda babu komi a ciki, to ana wahalan ka same ta da irin adadin abin da aka rubuta a jikinta. Amma da za ka je ka samu wadda an cika ta da kaya, ko da waƙe-waƙe ne aka cika ta da shi, to alama na cewa ta yi zama garanti, ta yi garanti da wacce. To kai a wannan manufar ne sai ka je ka sayi mai waƙoƙi wadda a cike take da waƙoƙi, amma dan ka goge ta ka sanya karatu. To kaga a wannan halin abin da ka sayo nan ba haramun ba ne. Shi ma mai saidawan in ya sani, da a ce karatun ya sa. In ya sani za a iya ce ya aikata laifi in yana saida mutane da manufar su je su aika su saurari waƙoƙi da sauransu. A irin wannan ne malamai suke bayanin, misali mutum ne wata baiwa ce mawaƙiya ko ‘yar kaɗe-kaɗe, sai ka saida ta, amma kai ba kana nihin ka saida ma wancan ba domin waƙe-waƙenta. Ka saida mai ne kawai a matsayin baiwa don ta je ta mai hidima. Kaga to shi ya je ya amfani da ita akan wannan ɓangaren na abin da Allah ya haramta, to kai baka da wannan laifi. Allah ya samu dace. Wannan shine al-qismul awwal, ma kana al-intifa'u bihi hasilan ma baqa'i ainihi. Al-qismu sani ma la yuntafa'u bihi ma itlafi aini. Shine wanda abin da amfanin baya yiwuwa da ake yi da shi in ya lalace. In ya lalace amfanin ba a iya amfani da shi. Misali, malai ce fa idza kana al-maqsud al-a'zam minhu muharraman bai'uhu kama yuhramu bai'u al-khinzir wal khamr wal maita ma anna fi ba'dha manafi'. Tare da cewa misali ya zama cewa abin da idan ya lalace ya huta daga wannan hayyacin nashi, to amfanin da ake da shi na wancan in ba zai yiwu ba. Kamar misalin alade, alade ya zama ya mutu, sai mutum ya je ya ɗauki alade matacce ko alhamr ko giya, amma ba don sha ba, ko almaita ko gawa mushe na wani abu wanda a cikinsu akwai amfani. Misali, ai an hana mana cin mushe, amma akwai lokacin da muka ce za ka shiga cikin buƙata, al-mutar wa man turra ghaira bagin ko illa ma turirtum ilai faman turra, haka Allah ya yi bayani. To kaga da irin wannan halin, ko kuma kai amfani da giya, an zo waje ya kama da gobara, kasuwa ta koma da gobara, Allah ya kiyaye. Sai aka shigo ta ga ɓangaren giya ga sunan tulu-tulu. To wannan giyar ana iya kwasanta a rinka zuba ma ruwa ana kashe wuta. Wannan babu matsala. Ko kuma a hudda gashi na alkhinzir, gashin khinzir a yi amfani da shi a cikin wani amfani, inda waɗanda suke ganin cewa mushe gashin shi baya zama najasa da sauransu. Kaga shi ma malamai sun tattauna. Akwai malaman da suke ganin idan dabba ta rasu ko dabba ta mutu, to kominta haramun ne. Ba amfani da fatarta, ba amfani da ƙahonta, ba amfani da kaza da kaza. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, fata idan aka jeme ta ana iya amfani da ita, ƙaho shi kuma ba najasa ba ne ba. Mu dawo akan giya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haramun ce, haramun ne a sha, haramun ne a saida. Sai manzon Allah ya yi bayani akan su alkhinzir wal maita, alade da mushe. Sai wani ya tambayi manzon Allah, ara'aita shuhumal maita? Manzon Allah, to ya kitse na dabba da ta mutu? Ai ana amfani da shi ba wajen ci ba. Dabban nan za a iya a samu dabba ta mutu, amma ba dan a ci naman ta ba, a ɗauki kitsen nata a yi amfani wajen shahe bato ko kuma kunna fitila wuta wani a ci balbal da sauransu. Sai manzo Allah ya ce la huwa haramun. To nan ne muke so mai bayani. Manzo Allah ya ce a'a, shi haramun ne.
Malamai suka ce mi manzon Allah yake nihi da la huwa haram? Da ya ce la huwa haram, sai wa'ansu daga cikin malaman suka ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nihi arada, abin da yake nihi annal intifa'a bil madhkuri ko an intifa'a al madhkur, amfanin da aka ambata na cewa yin fitila, sha ma mai fitila da shafawa jirgin ruwa da kaza da wannan dabba da ta yi mushe, shine manzon Allah yake nuna haramun ne. Kaga kenan laƙin nan yana ne hasukin ma haramun ne, ba za a yi amfani shi ba. Kenan a wannan zai nuna mana manzo Allah karfafan magana shi akan cewa wannan bayanin da kai haramun ne, abin da kake tambayan haramun ne. Wa'ansu kuma malamai suka ce a'a, manzo Allah sallama yana bayanin cewa bai'aha, anna bai'aha haram, sai da su ne haramun, ba wai amfani da su ba a cikin wannan abubuwa. Kenan zaka iya amfani da abu ba tare da ka saida shi ba. Sai suka ce manzon Allah sallama da ya ce la huwa haramun, ma'ana saida su ne haramun, amma amfani da su mubah, amfani da su babu laifi. Kenan in dabba ta mutu kana iya ɗaukan fatarta ko kafanta kai amfani da shi cikin wasu abubuwa na amfani, ko kai a yi amfani da kitsanta wajen sanyawa hutula ko shafawa jirgin ruwa kuma kamar haka. Wa'ansu kuma jama'a suka ce a'a, manzo Allah sallama bal arada, manzo Allah abin da yake ni anna bai'aha haramun, saida ta haramun ne, wa in kana qad yantafi'u biha li hadhihi alwujuh, ko da kana za a yi amfani da ita wanda ta wannan hanyar, amma ka sani saida ta haramun ne. Lakin al maqsud al'azam min ash-shuhum huwa al-akl. Mun san kitse dai, kitse babban abin da ake kitse da shi ne ci. Kitse ana huda shi a dabba a yi amfani da shi wajen ci. To manzo Allah sassa yana so ya nuna wa mai sauraro cewa kitsen dabba da ta mutu haramun ne a ci, haramun ne a saida, amma wa'ancan amfanuka da ya ambata matuƙar ba saidawa ba ne ba, matuƙar ba ci ba ne ba, to shi wannan abubuwan ba haramun ba ne ba. Sai malumai suka yi saɓani, to menene halaccin ko rishin shi na amfani da kitsen dabba da ta mutu? Imamu Ata ya ce babu laifi. Haka manya-manyan malumai irin su Ibn Mansur da su a musulan shi da ruwaya da aka harawai nakalo daga Ahmad da su Ishaq suna ganin cewa babu laifi a yi amfani da kitse na dabba da ta rasu ko ta mutu. Sun zo sun kafa dalilai daban-daban. Shi ko Imam Ahmad ya ƙara wani ƙaidi cewa sai dai idan ya zama wannan kitsen ba a taɓa shi da hannu ba. In ba hannu ba a taɓa shi da hannu ba, amma za a iya amfani da shi. Wasu kuma jama'a suka ce baya halitta. Dabbar da ta mutu a je a hudda kitsen ta a yi amfani baya halitta. Wannan ruwaya ce ta babban shehin malaminmu Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Abu Hanifa. Haka ma Imam Ibn Abdul Barr ya ce ijma'i ne na malamai banda Ata. Banda wancan Ata inda muka manta, ya ce ijma'i ne na malamai cewa ba amfani da kitsen dabba da ta mutu. A je a ɗauko shi a yi amfani. Kaga da wannan kuma zo da yawa za ka ga masu magani suna sai da kitsen zaki, kitsen kaza, kitsen kaza. Mu sani duk abin da Allah ya haramta mana bai sanya mana maganin mu a ciki ba. Matuƙar zakin nan mushe ne aka je aka ɗauko kitsen shi, to haramun da ya yi amfani da shi. Wanda shine abin da amfanin ambato wa'annan abubuwan a wannan lokaci. Ana bayanin banda saidawa, banda ci, amfanuka da bawa zai yi da abin da ya zama mushe ne, to shine ake cewa amfani da kitsen shi haramun ne, wanda ma Ibn Abdul Barr ya ce ijma'i. Menene ake ne da ijma'i? Shine abin da dukkan wani malami wanda yake mujtahidi na lokacin ya ba da kai akan wannan fatawa bai da shi. Yace wanda ya ja shine Ata. Ata, Imamu Ata shine kadai ya ja akan wannan matsalar. Sannan yan uwa, In muka je gaba-gaba, saboda abubuwan da suke ƙarshe matsalolin suna da yawa. Akwai dabbobi ƙarƙashin wannan, akwai dabbobi waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta mana banda alade, kaman kare. Za ka ga kaman jaki. Kaga jaki an haramta mana mu ci shi, amma kuma an halalta mana mu amfani da shi aiki. To kaga ana sayan jaki domin amfani, kuma wa'ansu suna saya domin su ci. Kaga 'yan China suna sayan jaki domin su ci. Kamar yadda kisa take zuwa, aka ce ɗan China ya je ya taya rago, aka ce mai jika 100, ya taya jaki, aka ce mai jika 100, ya koma gefe ta dariya. Irin mahaukatan nan. Babban nama kuɗin shi kaɗan, ƙaramin nama kuɗin shi da yawa. Shi a wajen shi wannan yana gani nama ne. Kai kuma musulmi Allah ya haramta ma. To babu wata hanya da bayan can Allah ya halatta ma, kai kuma ka je ka saida ma ɗan China da ka san ci zai. Haramun ne ka saida mai wanda ka san ci zai. Amma wanda ka san cewa shi jakin nan zai amfani da shi ne cikin abin da Allah ya halatta, wannan babu laifi. Wannan shi ne. Amma yau kaga mutane neman dukiya ya rihe mu da ido. Mutum ba ruwan shi, in na saida mai ni ba ruwa na, ai ba ni ba ci. To shi yasa Allah ya tsine ma Yahudawa. Shi yasa Allah ya tsine ma Yahudawa. Su ba su ci ba, amma suke zuwa su saida ma wa'ansu, sai su ɗauko kuɗin su zo su kashe. Kuɗin da wanda ya ci abin da aka haramta ma, kai ka saida sai ba ka kuɗin, kai ma ka ci. Eh, ba kawar ba cinya ba kawar ba kawar ba kawar ba cinya ba cinya ba kawar baya ko? Kai baka ci ba kuma ka ɗauko kuɗin ka ci. Haka kare. Wa'ansu lalacewa har kare suke saidawa. Ya tabbata hadisi Imam Bukhari da Muslim, hadisin Abu Mas'ud Al-Ansari, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce wa manzo Allah sallallahu ya hana a saida kare. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam naha an samanil kalb. Manzo Allah sallallahu ya hana mutum ya ce fanar da kare. Ya saida kare haramun ne. A Sahih Muslim hadisin Rafi' ya ce ya ji manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa sharrin dukiya da mutum ya samu na kasuwanci, sai sharrin abin da mutum yake samuwa na kasuwanci shine kasuwancin da mutum ya yi na ƙawalci, na harkar albagi, wannan sun shi ta'addanci ko zina. Sai manzo Allah sun sai wa samanul kalb, da kuma kuɗin da aka sai da kare. Sai ka sai da kare, ka riki kuɗin, wannan mafi sharrin samu ne. Kada ka yi tamani ka samu wani alkhairi. Sharri, mafi sharrin samu ne sai da kare ka yi amfani da shi. Saboda kare an halatta muna amfani da shi cikin wasu abubuwa waɗanda suke ‘yan kaɗan. In ba a cikin wa'annan abubuwan ba ma, ka zo ka kawo kare a cikin gidanka ka aje, haramun ne. Ka zo ka kawo kare ko ka yi amfani ko ka yi mu'amala da kare in ba cikin ababen da shari'a ba ne ta halatta maka, to haramun ne. Ka saɓanin su jaki da sauransu. In buƙata ta kama, ba laifi iktina'uhu, ka riƙe kare domin buƙatoci da shari'a ta halatta maka. Misali kaman karen da mai kiwon dabbobi, mai gadi cikin dabbobi, ko karen farauta da sauransu. Amma mutum kawai haka ba gaira ba dalili ya rinka sai da karnuka, haramun ne. Sannan haka malamai suka ce sai da abin da baya da kima. Misali mutum ya rinka sai da ƙadangare, ba a sai da ƙadangare a shari'a. Makruhi ne sai da irin wa'annan abubuwa. Ko ya zama mutum shi a aikin shi ne sai da ƙungurguma, ko sai da ƙadangare, ko sai da kaza da makamantansu. Dan ya zo a maganar malamai suna ganin cewa dukkan wani abin da ya zama cewa kamar mussa, duk abin da ya zama cewa darajar shi bai kai a saida shi ba, kai ka je ka saida shi, bai yi ba. Mussa kaga ana amfani da ita. To in za ka iya mussa shi badawa ake. Ba a zuwa a sai da mussa. In har rowarka ta kai cewa ba za ka iya badawa ba, to kuma an haramta maka Saida ta a wajen masu malamai. Amma babu laifi abin da yake da kima kamar shaho, kaga cikin dabbobi ne waɗanda ƙanƙanan irin sa'asa gwari-gwarinsu aka haramta, kamar tattabara da sauransu waɗanda ana amfani da su wajen ado da sauransu, za a iya saida su. Amma abin da bai kai wannan kima ba, to makaruhi ne saida shi. Wallahu ta'ala a'lam. Abu mafi mahimmanci, yan uwa, a ƙarƙashin wannan hadisin, duk abin da Allah ya haramta muna, mu yi ƙoƙari mu gurguje shi, mu guje shi kwata-kwata. In dai Allah ya haramta mana abu, to kada mu ce za mu yi hila, za mu yi wayo, za mu yi dubara. Hakan yana sa Allah ya tsine ma masu aikata kana. Allah ya kiyaye. Hadisi na 46 da sauran ku? To. An Abi Burda an abihi an Abi Musa al-Ash'ari anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'athahu ila al-Yaman فسأله عن الأشربة تصنع بها، فقال: ما هي؟ قال: البتء والمزر. فقيل لأبي بردة: ما البتء؟ قال: نبيذ العسل، والمزر نبيذ الشعير. فقال: كل مسكر حرام. خرجه البخاري. حديثنا 46، حديث أبو بردة daga baban shi, daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda. Abu Musa al-Ash'ari, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi zuwa ga Yaman. Sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wa'ansu ka abubuwan sha da ake yi a ƙasar Yaman. Me hukuncin su yake, in ya je ya zai mu'amalance su? Ko bayan ya dawo ya gano su, ya samo labarin su, sai zo yake ma manzon Allah fatawa. Sai manzon Allah ya tambaye shi: wa ma hiya? Menene wa'annan abubuwan? Yace: albat'u wal mazru. Bat'u da mazru. Faqila li Abi Burda, sai aka ce ma Abu Burda, menene albat'u ko meye almazru? Yace albat'u shine burkutu da ake yi da zuma. Shi kuma almazru wani burkutu ne da ake yi da alkama ko sha'iri. Faƙala, sai manzon Allah ya ce: kullu muskirin haramun. Duk abin da yake bugawa, duk wani burkutu burkutu, ko da mi aka yi shi, in yana bugawa haramun. Duk abu mai bugawa haramun ne, duk abu mai sa maye haramun ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi. Imam Muslim ya fitar da lafazin shi ne ya ce: ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana wa Mu'az. Abu Musa al-Ash'ari ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika ni da ni da Mu'az ila Yaman, zuwa ƙasar Yaman. Fa qultu: ya Rasulullah, shi da yake Abu Musa al-Ash'ari ya san ƙasar Yaman, kafin ya tafi sai ce masa Allah: inna sharaban yusna'u bi ardina, ai akwai wani abun sha da ake yi a area mu, yuqalu lahu al-mazru min ash-sha'iri, ana ce mai al-mazru, wani burkutu da ake da sha'iri. Wa sharabun yuqalu lahu al-bat'u min al-asli, da wani kuma abun sha da ake burkutu da ake yi na bata'i, shi kuma daga zuma ake yi shi. Faqala, manzo Allah ce: kullu muskirin haram, kullu muskirin haram, duk wani abu mai sa maye haramun. Haka wata ruwaya ta Imam Muslim, manzo Allah ya ce: kullu ma askara anis salati fa huwa haram. Duk abin da ya bugar da kai ya hana ka sallah gangariya, to haramun ne. Kuji, duk abin da ya bugar da kai ya sa ka maye, sallar ka bata zo ba kan yanayi mai kyau, to haramun ne. Wa fi riwaya, a wata riwaya, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce an bani jawami'ul kalim bi khawatimihi, an bashi matattaran kalmomi a dunkule. Manzo Allah zai ga wata kalma guda ɗaya, sai ka sa abubuwa malala gashin tinki a ijmalin Bahaushe. Na daga cikin jawami'ul kalim wannan hadisin, manzo Allah ya ce: kullu ma askara anis salati fa huwa haram. Kullu muskirin askara anis sala, manzo Allah ya ce haram. Duk abun mayen da ya hana mutum sallah gangariya haram. Kaga kenan wannan hadisin yana haramta maka duk wani abin da yake iya zuwa ya bugar da hankalinka.
Ka san cewa nan da awa 5 ko awa kaza za a tashi a yi sallah asuba, in baka samu barcin awa kaza ba da asuba in ka zo za ka yi gangadi kana sallah. To wallahi idan baka kwanta ba ka samu barci lafiyayye isasshe wanda ya ce ka tashi sallah, wannan zama da kake idon ka biyu haramun ne, haramun ne, saboda za ka zo cikin maye a cikin sallah. Wannan hadisin yana ɗaukan dukkan wa'annan abubuwan. Sannan kuma haka Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani da ya tashi haramta abubuwan ma ya gaya mana illar da take cikinsu. Farkon al'amarin hana su aka yi, aka ce la taqrabu salata wa antum sukara. Aka ce ya ku waɗanda kuka yi imani, idan aka zo sallah to kan wanda ya zo sallah yana maye. Lokacin da aka fara sa hanin a ciki, da farko an ce musu akwai amfani akwai cutarwa, amma cutarwa ta yi amfani. Daga nan fa sauran jama'a suka barta, suka fara kyamanta. To abinda amfanin shi kaɗan ne, cutarwan jiya me zan yi da shi? Mu da muke son amfani riba da yawa, don haka sai da yawa suka barta. Sai yanzu aka zo aka sabkar da la taqrabu salata wa antum sukara, kada ku kusanci sallah kuna cikin halin maye, hatta ta'lamu ma taqulun, sai kun iya kiyaye abin da kuke faɗa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya sanya ɗan shelan sherin ka shelantawa, kada wanda ya sha giya ya zo masallaci, duk wanda ya sha giya kai ya zo masallaci. Kaga in ka sha giya kana mayanka ba kai ba jami'i. To kuma wannan zai yi riƙa damun wa'ansu. Suna nan dai haka suka fara baranta, suna baranta, wanda suke bari suna yawaita, suna yawaita, har aka je inda Allah ya ce inna ya ayyuhal ladina innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sai Allah ya ce mi? Innama yuridu Allahu an yuqi'a bainakum, innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawa wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Allah ya mana bayanin illar da take cikin wa'annan abubuwa. Take cikin mi? Take cikin kayan maye, take cikin caca, take cikin bautawa gumakai. Allah ya ce inna ma yuridu shaytan, shaytan ne yake amfani da wannan abubuwa, makamai ne na shaytan da yake amfani da su wajen sanya kiyayya a tsakaninku da gaba. Sai ka sha giya, sai ka je ka zazzagi wani, sai ji haushinka. Sai ku yi caca, sai ka canye wani, sai ji haushinka. Sai a je bautawa kuma da sauransu. Allah ya ce to shaytan ne yake amfani da shi. Wa yasuddakum an dhikrillah, kuma yana amfani da su. Akwai wata illa kuma shine yana hana ku ambaton Allah. Kai ina dan ƙwaya, ina ambaton Allah? Kaga ba zancen ambaton Allah mutum a cikin ƙwaya. Sai a hankali ya riƙe ma kanshi ba najisa. In dai mutum ya bugu ya iya riƙe kanshi ma ba najisa, ya yi ƙoƙari. Zai yi wuya mutum ya sha wani abu mai maye bai je yin fitsari bai ma wandon shi fitsari. To ina magana mutum wando da fitsari, ko da ma waɗanda suke ganin su ta sama sama ce suke sha, wani ihu kaɗai take sa su, to za a ga mutum zai je a tsaye yana fitsarin, fitsari yana taɓa wandon shi. Amma baya gani. Ka san irin ta zamanin mu su ne mahaukata, amma suna sun yi kowa hankali. To wa yasuddakum an dhikrillah, ya kawar da ku daga ambaton Allah, wa anis sala, kuma ya hana ku yin sallah. Sai ka sha wata ƙwaya kai awanni kana ta barci, kana ta barci. Kaga ashe Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa ita wannan giya shedan ne yake amfani da ita wajen sanya kiyayya da gaba a tsakaninmu, kuma yana hana mai yin ta yin ambaton Allah subhanahu wata'ala. Wanda kuma idan mutum ya zama cewa baya iya ambaton Allah, baya iya yin sallah, ai asara ta tabbata a gare shi. Kai ambaton Allah nan da sallan nan su ne dai abin da ya sa Allah ya halicce ka domin su. Allah ya halicce ka ne domin ka san shi, ka ambace shi, ka bauta mai, ka mai biyayya. Eh, domin ka san Allah kenan a je makaranta. Wannan haka suke a tsakanin suke. Ka san Allah, ka ambaci Allah, ka bauta wa Allah, ka yi wa Allah biyayya. Inda za ka ɗauki bauta kana yi ita kaɗai, babu sani, babu ambatan Allah, shirme kake shi ma. Duk abin da za ka yi idan ka ruguje ɗaya daga ciki za ka yi shirme ne. Ko ya zama kai mai bauta ne amma babu da'a, baka wa Allah da'a, shi ma shirme kake. Kenan dole ka san Allah. Dole ka san Allah, Ka bauta wa Allah kuma ka yi wa Allah biyayya. Ranar Asabar, duk wanda Allah ya taimake shi ya azurta shi da tahiya halartar muhadara da malam yayi, malam ya yi ƙoƙarin jawo hankalinmu wajen halartar wajaje na ilimi da neman ilimi domin mahimmancin shi. Za ka ga mutum yana waje ana karatu, amma hankalin shi bai taɓa kula ba ya mai da hankalin shi ce bari in je in saurara me ake, ko bari in je in ɗauki littafi na ga mutane suna shiga masallaci suna karatu, me ake yi domin in koya. Yace ya buga mana misali, ya ce da a ce wata motar furoje za ta zo anguwar ana rabawa, sai a ce ba a ba ku, bari 'yan tasha za a ba. Eh, an tasha za a ba ku, wannan anguwar ba ku ba. Da za ka ga zanga-zanga. Za a ce abu a anguwanmu kuma a ce ba a ba mu, ga mutum yana ta kumburi. Nan ake raba tiya hatsi tiya biyu biyu. In kai kana ganin in kai ɗan anguwa ne ba a baka ka zo kai ta wannan. Amma ana ta raba ilimi a cikin anguwa ba ka zuwa. Don shi wancan tiya hatsi guda biyu da shi ilimin da za ka san Allah a haɗawa. Amma mutane mantuwa gare mu. Tunaninmu ba za mu mutu ba. Kuma wallahi sai an mutu. Kai kaɗai za ka zauna a kabarinka, daga kai sai aikinka da ka aikata. In mutum zai gyara ya gyara, in ba ka gyarawa kuma ka zamna nan har lokaci ya ƙure maka, za ka gane. Fa saya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabun yanqalibun. Da sannu za a gane cewa wane ne abin dariya. Eh, in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Allah ya kiyaye. Duk abin da zai hana mutum zuwa ga ambaton Allah da sallah da biyayya ga Allah da gane Allah haramun ne. Duk abin da zai shagaltar da kai akan wani abin haramun ne. Lokaci ya yi. Kuma hadisi yana buƙatar yi da shi kai guda. Za mu tsaya in Allah ya zarta, Allah ya kai mu darasinmu na gaba. Abin da muka faɗa wanda ya daidai Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya mantar da mu kurakuran. Allah ya nuna mana hanyar shirya ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar ɓata ba mu ikon guje mata. Marasa lafiya ma ko ina suke muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su sauƙi, Allah sai kafara ne a gare su. Yan uwan wanda suka riga mu gidan gaskiya muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya taimako musu. Mu da muka yi saura in ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Allah muke roƙa ya taimake mu duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wa sallaita wa barakta.